Ko duk abotar da ba za ta saka ba Allah da iyayenka ba, wallahi ba abota ba ce. Duk kawar da za ta sa ki saba wa babanki ko babanki, wallahi ba kawa bace. Za ta kai ki ne ta baro ki, sai ta mutu ko kin mutu, mala'ika ya zo ya bayyana. Domin manzo Allah ya ce daga sanda aka binne ka aka tafi, ya ce innahu al'ana yasalu. Daga sannan an fara ma tambayoyi, sai kin fara jin tambaya man kaza, man kaza, man kaza, maza kaza, maza, sannan za ki tabbatar da cewa lamari ba ya ɓaci. Za ka ji mutum yana da aka a menene ila ajalin
Ke shi a cikin wuta. Da haka a matsayin mu na ɗaliban Islamiyya dole mu yi haƙuri, mu yi sallah yadda ya kamata, mu daina wasa da sallah. Da an kira sallah mutum ya tafi. Sannan a cikin wani hadisin Allah uban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa man lam yuhafiza alaiha, ya anis salat, shi ma a nan.
Sanninka mai
Lawan Nafi'u Abdullahi, wanda nake zaune a wannan anguwa ta Janguza, kuma mai kula da masallaci da makarantar Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke wannan anguwa Janguza, Kwanan Laiba. Na ka san shi Islamiyya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ka ga yana karanta a Islamiyya kawai hobby ne, abin da turawa suke faɗa. Kamar abu ne da ko yana jikinsu ko yana sha'awa, ba don wai kulawar iyaye ko don kulawar community ko don kulawar gwamnati. Ko mutum ne yana so ya samu lada zai tsaya ya yi saka.
Kai ne ka sa ƙazanta tsafta, duk kalamai na yabo Rasul ka cancanta, sayyidil kaunu uban.